Yan uwana masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, maza da mata, manya da yara, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Amin.
A yau ranar farin ciki ne, ana so a yi ta murmushi, ana so a yi ta murmushi, ana so yau ka yafe ma kowa. Ni dai na yafe wa kowa. Duk wanda ya taɓa yi min wani abu, wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe mishi, saboda shugaban masu yafiya ya bayyana, sallallahu alaihi wasallama. Na yafe wa bayi laifukan da suka yi min dan nima Ubangiji ya yafe mu. Na yafe wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama kurakurai da laifuka da cutar da ta gudana daga wurinsu zuwa wurina, domin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya yafe wa kurakuraina da tuba-tubaina, kuma domin in sami yaddarsa, in sami kusanci da shi. Idan Allah ya kama makiyanka duka da masu gaba da kai da waɗanda suka cutar da kai, Allah ya bi maka haƙƙinka daki-daki, amma ko baka sadu da sayyidul wujudi ba, ai baka ci riba ba. To amma Allah tabaraka wa ta'ala ya sada ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzo Allah ya karɓe ni hannu biyu biyu. A to na yafe kowa mana, ai abin da ake nema kenan. Idza radiyal mukhtaru anni falam ubal maqala wushatin wai ka hindun gabubu